Jirgin ƙasa ya taso daga babban birnin ƙasarmu da jihar Kaduna, garin gwamna. A ce wani wai yana da wata zuciya a nan Najeriya ya ce a je a faki jirgin abin ne gurnet, bayan Allah da suke tafe, wai ya tashi ya kashe mutum 1000 ɗin. To kai mai kafa gurnet, kai ka shiga ina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji, masu waccan muguwar zuciya, Allah, mu ba za mu basu sai sati mai zuwa ba. Allah ka kwantsama musu masifa, Allah ka rushe su, Allah ka jarrabe su da tonan asiri na duniya da na lahira. Kai cutar ta kai cuta. Ko addu'a ta yi zafi. Da ikon Allah sai Allah ya rama mana. Mutanen da suke cikin jirgin na mutum kusan 1000, kai kasan alaramomi nawa ne? Masana Alkur'ani nawa ne? Masu sana'ar yi ta halal nawa ne? Shugabanni a ciki nawa ne? Wanda sun shekara sama da 40 suna aiki na rayar da al'umma nawa ne? To shi mai jefa wannan, shi ma mai raya ƙasa ne? Shi ma mai raya addini ne? Rayuwarsa tana da amfani ne? To Allah kwantsa mamar bala'i. Wa ya ba mu? To tawa da nake numfashi ta hana ta alarama? Ta alarama ta hana taka? Tamu ta hana matanmu tasu iskar? Allah mai akwai, dan kana da 'yar motarka ka ce wai saboda sufuri gara a rushe jirgin ƙasa. Allah mai ba da arzikin zai ba jirgin, zai ba motar, zai ba babur, zai ba keke, zai ba mai tafiya a ƙasa. Ko wani zai tarewa wani? Mai rabon waye? Allah. Wani yana shiga tsakaninsa da bawansa ya hana shi yi mar kyauta? Kai dan Allah karanta tauhidi. Jama'a, mu karanta tauhidi. Kar wani hasada ta kashe shi. In ka wa mutum hasada din ma, shi ba haushe da ya daɗe a cikin musulunci ya ce hasada ga mai rabo taki. Ka wa mutum hasada sai ka ga bai taɓa samu ma irin bana ba.